Sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Wani rikici tsakanin ɓangarorin 'yan bindiga ya halaka mutane fiye da 40 a jihar Benue ta Najeriya, ciki har da iyalan gida guda baki ɗaya. Mahukuntan Burkina Faso sun sanar da tsare wani fitaccen lauya ɗan fafutuka makonni 6 baya da yayi batan dabo. Trump da Biden sun kama hanyar sake tsayawa takarar zaɓen Amurka a watan Nuwamba. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, mahukunta sun tabbatar da mutuwar gwamman mutane yayin wata arangama da makamai a tsakanin ɓangarorin 'yan bindiga biyu masu rikici da juna a jihar Benue da ke tsakiyar ƙasar. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani.
A zamun rikicin tsakanin ɓangarorin 'yan bindigar biyu da ke yi wa juna kallon hadarin kaji ya faru ne a ƙaramar hukumar Ukum ta jihar Benue, sakamakon yadda shugaban ɓangare guda ya yi hayar wasu 'yan bindigar daga wata jihar domin su yaƙi ɗaya ɓangaren. Ko da yake waɗanda suka kwanta damar mambobin ƙungiyoyin 'yan bindigar ne, amma dai wasu iyalai bakwai da kuma wasu manoma sun gamu da ajalinsu yayin arangamar. Sama da mutane 30 ne da ba su ji ba ba su gani ba suka samu muggan raunuka sakamakon faɗan, yayin da wasu da dama suka yi batan dabo. Wani mai riƙe da sarauta a yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce rikicin ya faro ne tun da sanyin safiyar Talata, bayan da shugaban 'yan bindigar a ƙaramar hukumar Ukum ta jihar ya yi garkuwa da wani shugaban ƙungiyar 'yan bindigar na yankin Cankai da ke ƙaramar hukumar Wukari ta jihar Taraba.
To har yanzu muna Najeriya, inda mayaƙan Boko Haram suka kona wasu sabbin gidaje da aka gina wa 'yan gudun hijirar ƙaramar hukumar Dikko da ke jihar Borno ta yankin arewa maso gabashin ƙasar a wani hari da suka kai, harin da ke zuwa kwanaki 2 bayan sace mata 'yan gudun hijira fiye da 100 waɗanda suka shiga daji yin itace a ƙauyen Ngala. Shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa mayaƙan sun kutsa kai ƙauyen Gajibo da ke ƙaramar hukumar ta Dikwa, inda suka riƙa harbi kan mai uwa da wabi gabanin bankawa gidaje 25 wuta. A Najeriya, kisan wani limamin masallacin Juma'a da jami'an rundunar tsaron sa kai ta CPG wadda gwamnatin jihar Zamfara ta kafa a garin Mada da ke ƙaramar hukumar Gusau ya haddasa zaman tankiya a jihar. Shaidun sun ce jami'an rundunar ta CPG su biyar ne akan babura suka yi awon gaba da Sheikh Abubakar Hassan a ranar Lahadin da ta gabata, kafin daga bisani a tsinci gawarsa a wajen gari. Mustapha Jafar Kaura, mai taimakawa gwamnan jihar Zamfara kan harkokin yada labarai, ya ce yanzu haka gwamnati na gudanar da bincike.
Wato gwamnati ta fitar da sanarwa cewa of course waɗannan mutane waɗanda duk ma wanda ke da hannu, ko da askarawan jihar Zamfara ne waɗanda aka horar suke da hannu, gwamnati bata horar da su domin su riƙa ɗaukar doka a hannunsu suna kisan jama'a na ba gaira ba dalili ba. An horar da su domin su kawo tsaro da zaman lafiya. Idan wani abu suka gani wanda bai masu kyau ba ko suna da wani zargi, to su hannunta ma hukumomi na tsaro waɗanda doka ta baiwa dama domin a hukunta wanda ake zargi da kuma gurfanar da shi a gaban kotu. Don haka waɗanda aka kama yanzu mutum 10 ainihin ba askarawan jihar Zamfara ba ne, su waɗacce haramtacciyar ƙungiya ce ta 'yan sa kai. Su ne aka kama mutum 10 aka hannunta ma 'yan sanda, kuma suna nan suna bincike a kai. Kowane lokaci idan binciken na 'yan sanda ya fito, gwamnati ta alkawarin za ta bayyana da wannan hukunci ko kuma bayani na binciken 'yan sandan ma jama'a domin su san gabar da aka kwana da wadda za a tashi dangane da wancan kisan gilla da aka yi ma wancan shehun malam.
Kalaman Mustapha Jafaru Kaura. Ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun sanar da kafa wata rundunar dakarun haɗaka wadda za ta yi aikin yaƙi da matsalar ta'addancin da ke addabar ƙasashen uku na yankin Sahel tsawon shekaru. Bayan sanarwoyin ɓangarorin uku da ke tabbatar da kafuwar rundunar a jiya Laraba, babban hafsan sojin Nijar Salo Barmo, bayan wata ganawa a birnin Yamai, ya ce suna fatan faro aikin rundunar gadan-gadan nan gaba kaɗan. Ƙasashen uku, waɗanda dukkaninsu sojoji ke mulka bayan juyin mulki kuma suke da kyakkyawar alaƙar tsaro yanzu haka tsakaninsu da Rasha, sun yi amannar haɗakar za ta taimaka wajen daƙile matsalolin tsaron da ke ci gaba da laƙume dubannan rayukan al'ummominsu.
Makonni 6 da magoya bayansa suka bayyana cewa ya bata, daga ƙarshe dai mahukunta a Burkina Faso sun ci yanzu haka lauya kuma ɗan fafutuka a ƙasar Guy Habkam yana tsare a hannunsu, kuma ana zargin sa ne da ƙullawa ƙasar maƙarƙashiya. To sai dai Yopreka Summit, ɗaya daga cikin makusantan Guy Hab, ya ce babu ƙanshin gaskiya a wannan zargi na mahukuntan. Makonni 6 da magoya bayansa suka tabbatar da cewa ya bata, daga ƙarshe dai mahukuntan Burkina Faso sun ce yanzu haka lauya kuma mai fafutuka a ƙasar Guy Hafkam yana tsare a hannunsu, kuma ana zargin sa ne da ƙullawa ƙasar maƙarƙashiya. To sai dai Yopreka Summit, ɗaya daga cikin makusantan Guy Hab, ya ce babu ƙanshin gaskiya a wannan zargi. Amurka na tuhumar wani ɗan gwagwarmayar ƙasar Sudan ta Kudu kan zarginsa da haɗa kai da wani mutum mai suna Utaman don sayan makamai na miliyoyin daloli da nufin shiga da su Sudan ba bisa ƙa'ida ba. Rukayya Abu Kabara na ɗauke da rahoto.
Bayanai sun ce akwai kwakwaran zargi da ke nuna cewa za a yi amfani da waɗannan makamai ne wajen ƙaddamar da juyin mulki a ƙasar. Mutumin da aka bayyana sunansa da Peter Biyar Ajak ya shiga Amurka da taimakon mahukunta shekaru 4 da suka gabata, bayan da ya ikirarin cewa shugaban Sudan ya ba da umarnin yin garkuwa da shi kuma a kashe shi. A wancan lokaci gwamnatin Amurka ta ba shi takardar izinin shiga ƙasar cikin gaggawa, shi da iyalansa guda huɗu. Babban mai gabatar da ƙarar da ta shafi laifukan ta'addanci a jihar Arizona ya ce an gurfanar da Mr. Ajak da wani mutum mai suna Abraham Cole Kick mai shekaru 44 da kuma Utaman kan zargin yunƙurin kitsa juyin mulki, mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba da kuma mallakar maƙudan kuɗaɗen da gwamnati bata san da su ba. Makaman da Mr. Peter da abokan aikinsa suka siya sun haɗar da bindigogi ƙirar AK-47 da tarin gurneti da bindigogi marasa ƙara da ƙananan bindigogi da kuma miliyoyin alburusai.
'Yan majalisar Senegal sun amince da ƙudurin afuwa ga fursunonin siyasar ƙasar wanda shugaba Macky Sall ya gabatar gabansu, duk wadatar nakin da ke tattare da ƙudurin wanda ya haddasa rarrabuwar kai a zauren majalisar dokokin ƙasar. Bayan tafka doguwar muhawara ne a ranakun Talata da Laraba, 'yan majalisun 94 suka goyi bayan ƙudurin, yayin da 49 suka ƙalubalance shi. Mahukuntan Saliyo sun sanar da girke dakaru na musamman don bayar da kariya ga makabartun ƙasar, musamman a Freetown, fadar gwamnatin ƙasar, bayan tsanantar fasa kaburbura da sace sassan jikin matattu. Rahotanni sun bayyana cewa masu fasa kaburburan na cirar ƙashin matattun ne don haɗa wani nau'in kayan maye da shi wanda ake kira kush da ke maye gurbin wiwi.
RFI.
Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya kama hanyar sake fafatawa da shugaban ƙasar mai ci Joe Biden a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafi na watan Nuwamba, a yayin da abokiyar hamayyarsa ta jam'iyyar Republican Nikki Haley ta janye daga takara bayan rashin nasara da ta yi a zaɓen fidda gwani. Baya ga yawan shekaru, matsayin Biden a kan har-haren da Isra'ila ke kaiwa yankin Falasɗinawa sun zama wa shugaban ƙalubale a ƙoƙarin da yake na neman wa'adi na biyu. Ko waɗanne ƙalubale ne za su nemi kawo wa Trump cikas a nasa ɓangaren? Dr. Riyauddin Maitama, masanin siyasar ƙasa a Jami'ar Bayero, ya yi mana fashin baki.
Daga ɗaya ɓangaren shi kuma shugaba, tsohon shugaba Trump, babban ƙalubalen da zai fuskanta shine matsayinsa na zafafawa ko tsatsauran matsayi da yake ko tsatsauran ra'ayi da yake da shi akan bakin haure. Wannan zai shafi shi ma siyasarsa a wajen Amurka da wasu ma tsiraru a Amurka da shauransu. Haka zalika kuma matsayar shugaba Trump akan dangantaka Amurka da sauran ƙasashe ƙawayenta, musamman ƙungiyar tsaro ta NATO. Yana da ra'ayi mai tsauri akan ƙungiyar tsaro ta NATO da shauransu. Wannan ya sa a ɗari-ɗari akan gaba ƙasashe ƙawayen Amurka, da har Amurkawa da yawa suna ganin cewa bai kamata Amurka ta riƙa ɗaukan waɗannan matakai ba na juyawa ƙawayenta baya, ko kuma kamar yadda ya zafafa cewa ma ya kamata a rushe NATO da shauran abubuwa.
Kalaman Dr. Riyauddin Mai Tama, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Jami'ar Bayero. To a Najeriya, rahotanni daga yankin arewa maso gabashin ƙasar sun nuna yadda mayaƙan Boko Haram suka koma kai har-hare bayan lafawar da suka yi a baya, lamarin da ke zuwa kwanaki kalilan bayan rahoton gwamnatin jihar Borno da ya bayyana kawo ƙarshen kashi 95 na masu aƙidar ƙungiyar ta Boko Haram. Hare-haren baya-bayan nan dai sun hada da garin Dikwa da kuma Gamboru Ngala. Kan wannan batu ne Nura Ado Suleiman ya tattauna da masanin tsaro da ke tare da cibiyar nazarin tsaron ta ƙasa da ƙasa a Najeriya, Muhammad Sani Makiga, ga kuma tattaunawarsu.
Menene ya janyo wannan matsala, duba da cewa gashi gwamnati a gefe guda can ta fitar da rahoton da yake cewa kaso 95 na masu wannan aƙida an kawo ƙarshen su, wato sun mutu kwata-kwata, sai gashi wannan hare-hare suna sake bayyana?
Kowane dama lokaci ga yaƙi, yayin da propaganda ya zo, shi ma abokin tawaye yana ƙoƙari ya mai da martani. To su 'yan tawayen jin wannan bayanin da suka yi, shi yasa suka tada kaimi su nuna su suna nan. Wancan gwamnati bayani da ta yi ba haka yake ba. To kuma a bisa ga bayani da na yi, na yi bayani jiya cewa mu binciken mu dai mun san an gama da kashi 50. Amma sauran masu mugun aƙidar nan suna nan cikin daji, su ba a gama da su ba, an kore su. To kuma suna amfani ne da informer, wayanda suke musu leƙen asiri da ba su bayanai na sirri. To da su suke amfani yayin da suka ga abin da muke ce ma suitable target, wato target da ba zai wahalshe su su kai mai hari ba ko kuma su ba gwamnati mamaki ko na bazata, shi suke amfani da shi.
To a matsayin ku na ƙwararru a wannan fanni, ya za a bullo wannan al'amari ne na kon gaba kon baya kan matsalar tsaro a Najeriya, musamman yankin arewa maso gabas na jihar Borno, batun Boko Haram ɗin?
Gaskiya mun sha ba da shawarwari. Na farko, abin da ya kamata a yi, sai fa an ƙara jami'an tsaro. Saboda a kididdiga na Majalisar Ɗinkin Duniya, a al'umma mutum 10 a ce a samu mutum guda da yake policing ɗin movement ɗinsu da activities ɗinsu. In ko ya yi ƙaranci, to a ce 1 by 100. To sai ka dubi yawan population na Najeriya, muna da adadin kididdigan mutane wajen miliyan 200 da sama. To ka duba haka, 'yan sandanmu na Najeriya nawa ne, sojojinmu nawa ne, civil defense ɗinmu nawa ne, DSS ɗinmu nawa ne? Ka fahimta? To wannan za a duba, to sai an ƙara tsaro. Mataki na farko. Na biyu, akwai buƙatan kayan aiki. Kaga duniya yanzu ta koma technology. Ya kamata a samu na'urori na zamani, ba wa'yancan outdated. Akwai wanda muke cewa outdated, wa'yanda tun zamanin kakanninmu ne an kaso su. Sannan kuma jami'an tsaron ga mafi rinjayewa gaskiya horo na musamman na zamani bai ishe su ba.
To a kwanakin baya a ɗaya daga cikin manyan hafsoshin tsaron Najeriya ya fito ya koka akan yadda wasu manyan ƙasashe, musamman na Turai da Amurka, suke jan kafa wajen daƙile saidawa Najeriyar makamai, duk da cewa an miƙa maƙudan kuɗaɗe domin sayan su don ƙarfafa rundunonin tsaron ƙasar. Waɗannan ƙasashe kuma suna amfani da batun kare haƙƙin ɗan adam wajen hana Najeriya da sauran takwarorinta wasu da ke ƙasashen Afirka wannan ciniki na makamai. Ya kuke kallon wannan abu, kuma ya za a bi a warware wannan matsala?
Eh, wannan batu ita gwamnati ita ke sakaci. Ai su Amnesty International su suna kula da me ke faruwa ne, yadda ake kashe mutane ba kan shari'a ba. Allah ya sa yanzu Najeriya sun samu mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro kwararre gogagge ga duniya.